An fahimta ko? To saboda haka ga ƙaryar da zan wa duk inda ka ji Wahabiyawa sun yi magana akan cewa Shehu Ibrahim ya yi magana a cikin littafinsa akan cewa ya ce Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne, su yi mai wani irin tawili na wulaƙanci. To bari ku ji yadda abin yake. Bari ku ji yadda abin yake. Yadda abin yake shine ƙarƙashin cikin Suratul Tahrimi, a mujalladi na 6, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabi ko wa kutubi wa kanat min alqanitina. Shehu Ibrahim da ya zo fassaran wannan aya sai ya ce ma'anan fa nafakna fihi min ruhina, mun busa a cikin shi, mun busa ainihin ruhinmu. Sai Shehu Ibrahim ya ce Jibrilu, ai Jibrilu haisu nafaka fi jaibi dir'iha, lokacin da ainihin shi ya zo ya busa a ainihin aljihun tufafinta ko aljihun silkenta ko aljihun riganta, bi khalqillahi ta'ala, da halittan Allah. Ma'ana nan da nan Allah Tabaraka wa ta'ala, ko yakhluqullahu ta'ala fi'lahul wasil ila farjiha, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta da wannan aikin da yayi mai saduwa izuwa farjinta. Fa hamalat bi Isa, nan ne sai ta ɗauki cikin Annabi Isa. To ka ganin Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa Annabi Isa asalin samuwarsa numfashi ne na mala'ika Jibril da ya busa, shi ya samar da cikin Annabi Isa. To Shehu Ibrahim na magana akan ruhu ne. Yana magana akan ruhu, menene asalin ruhu, daga ina aka samo asalin ruhu? To asalin ruhu shine Annabi Muhammadu. To Shehu Ibrahim shine daga nan yake cewa to in dai haka ne, daga nan Annabi Isa, tunda ruhin Annabi ne ya shiga jikin shi, Annabi Isa ya zama ɗan Annabi Muhammadu. Ya zama ɗan Annabi Muhammadu. Amma wannan ilimi ne na sufanci kuma bai saɓa ma shari'ar Musulunci ba. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu kuma, Annabi Isa, hadisai sun tabbatar da cewa Maryamu tana daga cikin matan manzon Allah a lahira. To tunda dai har manzon Allah zai aure mamarsa, ko a duniya ne kaga ai ya zama babanka. Duk wanda ya aure mamanka ai ya zama babanka. Abin da Shehu Ibrahim ke nufi kenan. An fahimta ko? To saboda haka shine sai yake gaya mana Maryam ibnatu Imrana, Imran fa hamalat, sai ta ɗauki ciki min nafki ruhillah, daga numfashin mala'ika Jibrilu. Fa waladat Isa, Isa ibn Maryam,